Kaza ba al'aura ba ne.
قال أبو عبد الله.
Abu Abdullahi ya ce, Imam Bukhari kenan.
نعم، ويروى عن ابن عباس وجرهد ومحمد بن جحش عن النبي صلى الله عليه وسلم.
An ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi bin Abbas da Jarhadi da Muhammad bin Jashi duka sun ruwaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
الفخذ عورة.
Ita cinya al'aura ce, saboda haka ya haramta mutum ya bayyana cinya tasa. Abin da yake tsakanin cibiya da gwiwa, to wannan tsiraici ne. Abin da yi sama daga cibiya zuwa kai, wannan ba tsiraici ba ne. Abin da yi ƙasa daga gwiwa zuwa ƙafa, shi ma wannan ba tsiraici ba ne. Amma abin da yake tsakanin cibiya da gwiwa, to abin da yake wannan tsakanin tsiraici ne, a wannan ruwayar da suka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وقال أنس.
Anas ya ce,
أسر النبي صلى الله عليه وسلم على فخذه.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaye cinya tasa.
قال أبو عبد الله.
Abu Abdullahi ya ce,
وحديث أنس أسند.
Hadisin Anasu wannan da muka karanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi cinya tasa, wato ina nufin cewa cinya ba tsiraici ba ce kenan, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaye ta. To sanadinsa ya fi ƙarfi, in ji shi Imamu Al-Bukhari.
وحديث جرهد أحوط.
Amma hadisin Jarhadu da muka karanta a baya cewa tsiraici ce, shi kuma ahwadu, ya fi kewayewa. Wannan sanadin ya fi ƙarfi, shi kuma wancan na baya ya fi kewayewa.
حتى يخرج من اختلافهم.
Wato sai mun samu hujja ƙaƙƙarfa, sannan za mu rinjayar da saɓanin da suka yi, mu ce e, tsiraicin ce ko ba tsiraicin ba ce, saboda wancan ya fi kewayewa, wannan kuma ya fi ƙarfi.
وقال أبو موسى.
Abu Musa al-Ash'ari ya ce,
غطى النبي صلى الله عليه وسلم ركبتيه حتى دخل عثمان.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rufe gwiwoyinsa lokacin da Sayyidina Usmani ya shigo, lokacin da suka zauna a bakin rijiya. Sayyidina Abubakar ya shiga, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gwiwoyinsa ya yaye su, bai rufe ba. Amma da Sayyidina Usmani ya shiga, aka ce zai shigo, kafin ya shigo sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya rufe gwiwoyin nasa. To a wannan kaga shi ma ya nuna cewa to cinya tsiraici ce, kuma cinya ba tsiraici ba ce a lokaci guda. Duk da dai bai faɗi na Sayyidina Abubakar ɗin ba. Kaga a Sayyidina Abubakar ya nuna masa cewa ba tsiraici ba ce, amma da Sayyidina Usman ya shigo sai ya rufe, ina nufin tsiraici ce.
وقال زيد بن
Kuma akwai kuma hawa yau lokacin da shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina zaune da Sayyidina Abubakar a cikin gida, kuma cinyoyinsa a waje, sai aka ce ga Usmani ya zo, sai ce ya dakata, sai da ya janyo mayafi ko zani ya rufe cinyoyinsa, sannan ya ce ya shigo. So kaga so biyu ake na, ga wancan a bakin rijiya, ga kuma wannan a cikin gida. Sai aka tambaye shi me isa ya haka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai dole ne na ji kunyar wanda mala'ikun sama suke jin kunyarsa. Mala'iku suna jin kunyar Sayyidina Usmanu, saboda haka ne ma wajibi ne a gare ni na ji kunyarsa. Kuma hawa yau ya ce idan ya shigo ya same ni a wannan yanayin ban gyara ba, to buƙatar da ta kawo shi ba zai iya sakewa ya faɗe ta ba.
وقال زيد بن ثابت.
Zaid bin Sabitin ya ce,
أنزل الله على رسوله صلى الله عليه وسلم وفخذه على فخذي.
Allah ya sauka da wayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da cinyarsa tana kan cinyata.
فثقلت علي حتى خفت أن ترد فخذي.
Sai ta nauyaya a gare ni Har sai da na ji tsoron cinyata za ta rakwarkwatse saboda nauyin wahayi da ake saukawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi ma ina nuna cewa ba al'aura ba ce, saboda da al'aura ce ba za ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa cinyarsa da cinyar shi wannan sahabin ba.
حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا إسماعيل بن علية قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
غزا خيبر فصلينا عندها صلاة الغداة بغلس.
Ya yaƙin Haibara, sai muka yi sallah asbahi da duku-duku.
فركب نبي الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau taguwa tasa.
وركب أبو طلحة.
Abu Ɗalhata shi ma ya hau taguwa tasa.
وأنا رديف أبي طلحة.
Kuma Abi Ɗalhata ya kuturna ni, wato ya ɗora shi a bayan dabbarsa.
نعم. فأدرى نبي الله صلى الله عليه وسلم في زقاق خيبر.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya su kwana, aka yi sukuwa wato a lokunan Haibara.
وإن ركبتي لتمس فخذ نبي الله صلى الله عليه وسلم.
Gwiwata tana shafar cinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ثم حسن الإزار عن فخذه.
Sannan wannan zanin da ya ɗaura sai ya zama saboda sukuwa da ake yi iska ta ɗaga shi.
حتى إني أنظر إلى بياض فخذ نبي الله صلى الله عليه وسلم.
Har kamar ni ina ganin ƙyalƙyalin cinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم. فلما دخل القرية فقال: الله أكبر.
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin garin Haibara sai ya ce: Allahu akbar.
خربت خيبر.
Haibara ta rushe.
نعم. إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين. نعم. قالها ثلاثا.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan aya sau uku.
نعم. قال: وخرج القوم إلى أعمالهم.
Ya ce mutanen Haibara su kuma sun fito zuwa ayyukansu da suka saba yi na gona.
فقالوا: محمد.
Sai suka ce wai ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama.
نعم. قال عبد العزيز: وقال بعض أصحابنا.
Shashin abokanmu masu ruwaya hadisi suka ce
والخميس.
Muhammadun wal Hamisu.
نعم.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne ya zo tare da rundunar yaƙi, shine aljaish.
قال: فأصبنا ما أنوة أنوة.
Sai muka sami garin Haibara a ɓagas. Muka same ta anwatan a ɓagas.
فجمع السبي.
Sai aka tara ribatattu.
فجاء دحية الكلبي رضي الله عنه.
Sai Dihyatul Kalbi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال: يا نبي الله، أعطني جارية من السبي.
Ya ce, ya annabin Allah, ba ni ɗaya daga cikin ribatattu da aka samu, cikin mata ribatattu da aka samu. Ya roƙi shugaba a bashi guda ɗaya.
قال: اذهب فخذ جارية.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, je ka ka ɗauki kuyanga guda ɗaya.
فأخذ صفية بنت حيي.
Da ya je ɗauka shi Dihiyatu, sai ya zaɓi ita na Safiyatu.
فجاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فقال: يا نبي الله.
Ya ce, ya annabin Allah.
أعطيت دية صفية بنت حيي.
Kaka za ka ba Dihiyatul Kalbi Safiyatu bintu Huyayyin?
نعم، سيدة قريظة.
Ai ita ce sarauniyar Bani Ƙuraizata, sarauniya ce.
نعم، والنبي.
Ne ita ce sarauniyarsu.
نعم، لا تصلح إلا لك.
In dai haka ne, ba za ta inganta da kowa ba sai kai.
قال: ادعوه بها.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku kira Dihiyatu ya zo da ita.
فجاء بها.
Sai ya zo da ita.
فلما نظر إليها صلى الله عليه وسلم قال.
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mata kallo na tausayi da jin kai.
قال: خذ جارية.
Ba kallo na ya ganta ya gani ina so ba, kallo na tausayi da jin kai. Ya dube ta duba na tausayi da jin kai, saboda an ce ita sarauniya ce, kuma mijinta sarki ne, kuma ya zama mijin nata, wato an yi bikin kenan za a tare, sai aka kawo wannan farmaki, sai aka kashe mijin nata, ita kuma aka riba ga ta sarauniya. Idan aka ce wani ba shugaban mutanen ne ya mallake ta ba, to ƙasƙanci ne da wulaƙanci a gare ta. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mata duba na tausayi da jin kai. Shine abin da muke cewa nazara, nazara ya Rasulullah, nazara ya Rasulullah, ka dube mu duban rahama, duban rahama da jin kai. To shine abin da aka yi mata. Kuma hawa yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa jika Annabi Haruna ce, Annabi Harun alaihi salam. Kuma lokacin da irin abubuwa na mata na cikin gida, kowace tana faɗa alfaharinta, wata daga ciki ta ce da ita ba Yahudiya, ta kawo kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce to ai duk a cikinsu ke kuma ke ce jika Annabi Harunu, jika annabi ce.
قال: خذ جارية من السبي غيرها.
Eh.
نعم. قال: فأعتقها النبي صلى الله عليه وسلم وتزوجها.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ‘yanta ta kuma ya aure ta.
فقال له ثابت:
Sabit ya ce da mirwaya hadisin:
يا أبا حمزة، ما أصدقها؟
Ya Aba Hamzata, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bata na sadaki?
قال: نفسها.
Sai ya ce ai kanta shine sadakin nata.
أعتقها وتزوجها.
Ai gashi ya ‘yanta ta, da ‘yanta ta kuma wannan ‘yanta ta da i shine ai kamar sadakin, kuma ya aure ta.
حتى إذا كان بالطريق جهزتها له أم سليم.
Har yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a shashin hanya, sai na Ummu Sulaimi ta shirya ta a matsayin amarya, ta yi mata kwalliya.
نعم. فأهدتها له من الليل.
Ta miƙa ta wajen Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan daren.
فأصبح النبي صلى الله عليه وسلم عروسا.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya waye gari yana ango.
نعم. فقال: من كان عنده شيء فليجئ به.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sabansa, wanda duk ya kasance ina da wani abu na abinci, to ya kawo tasa gudunmawar ta biki.
نعم. وبسط رداء.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shimfiɗa kilago.
فجعل الرجل.
Kilago shine fatar sa ta buzu wacce aka jeme ta. Tsohuwar al'ada ce ta Larabawa, ana cin abinci a kai. Shine yanzu ai idan inda duk ka je ka sai abinci a Saudiya, sai an baka wannan ledar wadda za ka zo ka shimfiɗa ka zuba abincin a kai ka ci. Sai ka shimfiɗa, idan kana siyan abinci aka baka, to za a zaro wannan ledar sai a baka. Idan ka je gida kai kuma za ka shimfiɗa ta, sai ka juya abinci a kai, za ka dinga ci. Tsohuwar al'ada ce ta Larabawa.
فجعل الرجل يجيء بالتمر.
Sai wannan mutum ya zo da dabino sai ya ajiye a kai.
وجعل الرجل يجيء بالسمن.
Wannan mutum kuma sai ya zo sai da mai sai ya zuba a ciki.
نعم. قال: وأحسبه قد ذكر السويق.
Ma ina zaton mai ruwaya hadisin ya ce wanda ya zo da garin matafiya shi ma sai ya zo ya zuba a ciki.
قال: فحاسوا حيسا.
Ya ce sai suka haɗa dambu, suka yi dambu.
نعم. وكانت وليمة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya zama wannan ita ce ta kasance waliman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce gudunmuwar biki. Kaga sunna ce. Mutum yana biki kowa ya kawo gudunmuwarsa. Ba a raina kaɗan. Kaga wani dabino ya kawo, wani mai, wani gari, wani garin matafiya, aka haɗa, ga sai an haɗa abinci wanda kuma shi da shi aka yi walimar. To, alhamdulillah.
يا خير عالمي بذل سؤالي يا طبيبي.